Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Jaruma. Jaruma shiri ne da gidan talabijin na al'umma da ke nan garin Gusau ta ɗauki nauyin kawo muku domin tattaunawa da sanannun mata kuma jarumai. A yau mun samu bakuncin Hajiya Suwaiba, wayanda suka yi fice ta ɓangarori daban-daban na rayuwa kamar siyasa, kasuwanci da makamantansu, domin jin tsarabar da ta zo mana da ita. Hajiya, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin Hajiya Suwaiba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abun na farko, a takaitaccen tarihi na, an haife ni a garin Gusau cikin shiyar Tudun Wada Awala. Sannan na yi primary school ɗina a Tudun Wada Model Primary School Gusau. Sannan na je secondary school, Government Girl College Sokoto. Sannan kuma a yanzu ina cikin karatu na gaba. In Allah ya so ya yarda na kammala shi, kamar wadda mai sauraro ka ji, kuma za ku ji a wani mataki nake na gaba.
Masha Allah. To, ita wannan ƙungiya taki a yaushe ta kafu?
To, Masu Dubara, wannan ƙungiya an kafa ta a shekara ta 2008.
Da mutum nawa kika fara assasa wannan ƙungiya taki ta Masu Dubara?
To, ainihi wannan ƙungiya ta mata masu dubara ƙungiya ce wadda mun ka samo training ɗinta daga Niger Republic a cikin watan 5 shekara ta 2008. Bayan mun dawo a garin Mada, saboda kowa ya sani na da Mada, saboda can nika aure, mace ko ita ta aure can gidanta yake. An kafa ta da mace 17 da sunan ƙaramar ƙungiya mai suna Tsinciya Maɗaurin Ki Ɗaya. Saboda wannan ƙungiya ta mata masu dubara ƙungiya ce wadda take da umbrella ce, runwa ce gaba ɗaya, amma ƙarƙashinta akwai ƙungiyoyi ƙanana ƙanana. To, mun fara kafa ta da mace 17, kuma sunan ƙungiyar Tsinciya Maɗaurin Ki Ɗaya.
Da wani gari kika fara assasa wannan ƙungiya taki ta mata masu dabara, ko in ce Tsintsiya Maɗaurin Ki Ɗaya?
Tsintsiya Maɗaurin Ki Ɗaya an kafa ta a garin Mada, wadda Mada ce, Mada kuma na cikin Gusau Local Government, ita ce headquarter ta ƙungiyar mata masu dubara.
To, waɗanne irin abubuwa ne sun ka jawo ra'ayinki na ganin kin assasa wannan ƙungiya?
To, kamar wadda mai sauraro ka ji, ainihi ni dai nan da kika gani na, tun kafin in yi aure ni 'yar kasuwa ce. Ni zaman banza ba shi bani shawa. Makasudin kafa ƙungiyar mata masu dubara, an kafa ta ne domin mata su yi dogaro da kansu, su ban maula, su bar yawace yawace. An kafa ta ne domin kowace mace, in dai kina da sana'a ko ƙaƙa take, to kina cikin wannan ƙungiya ta mata masu dubara. Ƙungiyar mata masu dubara tana fafutuka da faɗa da macen da azzauni ba ta da sana'a komi, ballagaza. Ƙungiyar mata masu dubara ba tsarin ta bane, tsarin mu mu ga mata mun karkato da su sun dawo cikin sana'o'i, suna sana'o'i gadan-gadan. Dan in kana sana'a to ba ka wahala. Ko da miji bai maka komi da komi ba, kai sai kai ma kanka kingin lamura.
Gaskiya ne. Menene ayyukan ita wannan ƙungiya ta mata masu dabara?
To, ayyukan ƙungiyar mata masu dubara ayyuka ne waɗanda suke suna buƙatar bayani. Na ɗai akwai zubi. Idan an ka ce zubi, mai sauraro zai ce mene ne zubi? Ita wannan ƙungiya babban kancokan ɗin matsayin ayyukanta zubi wanda mata ka yi duk sati. Sannan kuma zubin nan da suka yi da shi ne suka ba da bashi Amma fa ba mu ba wanda ba ɗan ƙungiya ba, sai ɗan ƙungiya.
Hajiya, kin ce zubi, misali zubi kamar yaya? Shin duk wata ne akwai kuɗin da ƙungiyar ka haɗawa ko duk sati ko duk shekara?
In baki manta ba, na ce miki duk sati. Ƙungiyar mata masu dubara, kowace ƙungiya, dan ga yanzu mun kafa ta da mace 17 da ƙungiya ɗaya. Yanzu a cikin jiha muna da ƙungiya 350 a kowace faɗin kowace local government, babu inda ba mu da members. Sannan ƙungiyar ga 350 tana ɗauke da mace 10,500 a cikin faɗin jihar Zamfara. Sannan kowace ƙaramar ƙungiya akwai inda take mace 20, akwai 25. Matan nan za su haɗu duk sati su yi zubi na kuɗi, kowace da abin da kuma taka iya zubawa. Sannan wannan zubin shi ne kuma aka yi amfani da shi matan nan a ba su bashi su je su yi sana'o'i domin dogaro da kansu.
Wace manufa kike so ki cimma da ita wannan ƙungiya taki ta mata masu dabara?
To, manufar da nika so in cimma ta farko, manufar mata masu dubara manufa ce dai ta dogaro da kai, wadda kaka son mace ta iya sana'a, saboda ita wannan ƙungiyar wai ba zubin ɗaya suke yi ba, har horar da su ana yi yadda za su san irin wace kalar sana'a suka yi. To, babban guri na shine masu dubara in ga cewa duk lahirin macen da a cikin ƙungiyar mata masu dubara ta dogaro da kanta, ta kai wani matsayi wanda mu ma za mu taimaki wasu ƙananan ƙungiyoyi domin su ma su taso. Sannan abu na biyu kuma ga manuhata, duk mace 'yar jihar Zamfara in ga cewa ta ban maula, ta samu abun da za ta dogara da kanta har ta taimaki wani, ba ita kanta ɗaya ba.
Masha Allahu, Hajiya Suwaiba, muna godiya. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Assalamu alaikum. Ni ne naku Ibrahim Sani Gusau, kuma ni zan rinka gabatar muku da shirin tarihin masarautunmu. Shiri ne wanda zai rinka ɗauko muku tarihin sarakunanmu da al'ummominsu, tarihinsu, al'adunsu da kuma sana'o'insu, da kuma shirin baƙonmu na mako. Shirin da zai rinka gayyato manyan jama'a a cikin al'umma da suka hada da 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan siyasa, domin jin irin gwagwarmayar da suka yi har suka kai matakin da suke a kai na rayuwa, domin samun darasin da aka koya daga abin da ya faru ga rayuwarsu. A wannan tasha ta Al'umma TV, nagari na kowa.
Maraba da Al'umma TV. Al'umma.
Hajiya Suwaiba, mun ji nasarorin da kika samu, na nasarorin da kika so wannan ƙungiya ta samu. To, yanzu kuma muna son mu ji, kafin mace ta zama 'yar ƙungiya, waɗanne mataki ne ya kamata ta, waɗanne hanyoyi ne ya kamata ta bi kamin ta zama 'yar ƙungiya?
To, kamar da kika yi tambaya, ita ainihin ƙungiyar mata masu dubara ƙungiya ce wadda yanzu idan kina Birnin Ruwa nan Gusau, ba za mu ɗauki ke kina Birnin Ruwa ba, wata na Tudun Wada ba. A'a, nan cikin Birnin Ruwa muka son a samu mata wadda ke kin san halinta, waccan ta san halinta, waccan ta san halinta. Idan kun ka haɗu mutum 20 ko mace 25, wannan za ku neme mu. Ko ma mace 100 ce taka haɗuwa, mu kafin mace ta zama 'yar ƙungiya za mu taimu wayan mu mata da kai. Sai mun gaya musu ma menene ƙungiyar. Don wata kawai tana jin ana ƙungiya ƙungiya kawai, bata san menene ƙungiya ba, kawai faɗawa za ta yi. In muka gaya mata menene ƙungiyar, muka wayar muku da kai. Daga nan wurin za mu gaya ma mata waɗanne irin kuma kalan mata ne ya dace su zama mata masu dubara. Daga nan wurin ta wata za a dibi cewa wance na da faɗa, Cikin shiya, a'a ba mu sata, wance na da kaza, su za su gane cewa halayen da ya cancanta ka zama masu dubara, saboda mun wayar mu mata da kai. To daga nan wurin sai mu tace su mutanen nan shiya, ku za ku tace cewa to wance ta cancanta, wance ta cancanta, dan muna da dokoki kuma muna da ka'idodi, ba haka nan muke zube ba. To idan muka kafa wannan ƙungiya aka ɗebe mace 20, to za mu kafa musu ƙungiya. In muka kafa musu ƙungiya, ga jaririyar ƙungiya wadda muka kafa, za mu yi mata da koyarwa kashi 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 har kashi takwas. Na ɗai, sai mun tabbatar da mace ta san menene ƙungiyar, ta san menene dokoki, sannan ta san kuma ita sana'a. Don akwai da yawa inda muka samu mata wata sana'a ɗaya ta kai tana samun riba, tana faɗuwa ba ta sani, in ta sa 10,000 kuɗinta suna da 3,000 suna mi, amma in dai ta shiga tana cikin ƙungiyar, to sannu sannu saboda wayar da kan da muka yi masu, sai ya zama ya kasance ita macen ya kasance ta san to daga yau ta san ma wace irin kalar sana'a ya kamata ta yi daga wuri. Dan akwai ko sana'a tana da wuri, akwai wadda za ka ɗauko amma ba wurinta ba ne, saboda rashin sanin ya za ka yi ko kuma ba ka da ilimi kan abun, sai dai a ta dambalwa. To duk macen da za ta shiga masu dubara, lalle sai mun zo mun ga wurin, mun waya musu da kai. Sannan akwai irin kalolin mutanen da ba za mu ɗauka ba daga cikin wannan ƙungiya, akwai su. Na ɗaya, ba za mu ɗauki mace mai faɗa ba. Na biyu, ba za mu ɗauki mace mai rikici ba, ba za mu yarda da ita ba, ba za mu amince da ɗaukar ta cikin ƙungiyarmu ba. Sannan kada a manta, masu dubara ƙungiya ce mai dogaro da kai, ba ƙungiya ba ce ta siyasa, mai dogaro ce da kanta. Saboda yawanci akasi idan an ka girka irin waɗannan ƙungiyoyin, to in an ka kawo saɓanin ra'ayi an ka sa cikinsu, sai ki ga ba za su je ko ina ba, sai su lalace.
Hajiya, a bayanin da kin yi na fahimci cewa ita ƙungiya ta mata masu dabara ba ta ɗauko misali 'yan wata unguwa ta haɗa da wata unguwa, ko a ɗauko wani gari a haɗa da wani gari. Wato in dai za a haɗa ƙungiya dole ne su zama 'yan unguwa guda, in kuma wani gari ne su zama 'yan gari guda. Idan 'yan ƙungiya ta yi ba daidai ba, misali kamar yadda kinka ce rikici, a ce 'yan ƙungiya an yi mata zubi ta yi rikici, shin akwai wasu mataki da kuka ɗauka ma wadda ta yi irin wannan laifin ko ya abin yake?
To, masu dubara dai na da ƙa'idodi. Kafin ma ki shiga ƙungiya akwai ƙa'ida. Dole ne sai da yardar mijinki ko mahaihinka ga wadda ba ta da aure ko kuma wanka. Sannan kuma babu dole ga shiga ƙungiya, sai wanda ke da ra'ayi. Sannan zuwa zubin nan duk sati wajibi ne, mu ba a yi mana aiki. To daga cikin bayanin da kika na cewa mace idan ta lehi akwai hukuncin da aka yi mata, ƙwarai kam masu dubara na da ƙa'idodi sun shinhiɗa su kuma da dokokinsu. Idan mace ma ta zo latti tana da tara. Idan ƙungiya ta aje cewa za ta yi zubi a gidan wance ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10, to idan kika ƙara 10 da minti 1 akwai tara wadda za ki ba cikin ki ba ƙungiyar. Sannan dariya ma cikin ƙungiya akwai tara. In dai ba abu aka yi wanda yake ya zama na a yi dariya ba gaba ɗaya, haka kawai ki zo ki ta dariya, kin san jama'a da yawa suna tsarguwa kan dariya ba gaira ba sabab. Waya ma idan za ki shiga wurin zubi ki zauna, dole ne ki sa ta silent. Idan kika bari ta yi ringin akwai tara. To don haka ko bashi ka ci ga ƙungiyar mata masu dubara, in baki bayar ba akwai tara, akwai hukunci. Miji ma ki daina ma mijinki wayo, mu yi bincike don muna da wannan kwamiti, mu gane cewa ke ka cutatar da mijinki akwai tara. Rashin zuwa awo asibiti akwai tara. Don haka masu dubara suna da tara kashi-kashi, da duk inda kin kai lehi za su hukunta ki. Idan kin lehin nan lalle ya saba ma ƙungiya, za a hukunta ka.
To Hajiya, game da maganar zubi da kika yi na 'yan ƙungiya, shin ita wannan ƙungiya ta mata masu dabara ita ta ba matan sana'o'in da suka yi su yi zubi, a koko kowane lokaci za a yi zubi ita macen ita ka cirewa cikin jikinta ta yi zubi, koko wane mataki dai aka bi kafin mace ta samu abin da ta yi zubin nan?
To kafin ki shiga ƙungiya, na ɗaya ai na faɗa miki ba za mu saka cikin ƙungiya ba sai mun haɗa ku mun muku wayar da kai.
Ai cikin ƙa'idodinmu sai mace mai sana'a, mu ba mu ɗaukan macen da ba ta sana'a. Sannan so da yawa muna samun mu tahi ga wuri suna son ƙungiya, amma ko matan ma ga su mun isko su, su suna fafutukar su ya za su yi su haɗa ƙungiya, kuma suna son jari amma ba su da jari na yin zubin, tunda duk sati ne. Ai ita kamar wadda na gaya muku, Masu Dubara abu ne mai sauƙi. Akwai ƙungiya wannan tsinciya da nika gaya miki, mun fara zubin ta ne da naira 50 50, amma yanzu in zan gaya miki abin da duk memba guda ka zubi, sai kin riƙe baki. To don haka dama tun can wurin aza ƙungiyar, wai abu ne wanda kana ɗan ƙararrami kafin ka zama babba, da ƙaramci za a fara. Sannan duk macen da a cikin Masu Dubara, tun kafin a kafa ƙungiyar, ai mun san mai sana'a ce. Kin ga in kin ka shigo kina sana'a, kina zubi, cikin zubin nan duk ƙungiyar da muka kafa, jaririyar ƙungiya, za ta ɗauki sati 6 kafin a fara bata bashi. Kuɗinsu da sun ka zuba, su za su ɗauki bashi da kuɗinsu. Kin ga kenan ƙungiyar tana da jarin da za ta baki wanda za ki sana'a. Sannan kuma idan muka gane mace tana da matsala kamar irin wadda miji ya mutan mata, tana son yin sana'a kuma ba ta da abun yi, muna samun irin waɗannan. To akwai kuɗin da mu muke ajiyewa wanda muna iya ba mace mu taimaka mata kafin ta tsayu da kanta.
Zuwa yanzu wannan ƙungiya ta mata masu dabara ko mace nawa ta yaye?
To, Masu Dubara sun yaye mata da dama. Saboda mun samu mata, akwai matan da suka shigo ba su san ya ma za su juya kwabon ba. Mu muka gwada musu kwabon kuma muka gwada musu sisi, yanzu su kansu har wasu suke taimaka ma. A gaskiya ni kaina da a shugaba zan iya ce maki mace wadda Masu Dubara ta yaye, ai ba mace guda ce za mu yaye ba ko biyu ko uku, ƙungiyoyi ne. Dama ga ƙa'ida duk ƙungiyar da mun kai ma horaswa, aka bi ta, aka bi ta, ta iya aikin ta zaman tsawon shekara, to wannan ƙungiyar ta isa da kanta.
Sai ku
Sai kuma mu yaye ta a ci gaba da wani, saboda idan mun ka ce duka za mu yi ta bin ƙungiyoyi da yawa.
Nasarori ne ƙungiyar mata masu dabara ta samu?
Ta samu nasarori da yawa. Mun samu nasarar mata sun samu jari na kansu wanda suka sana'o'i domin dogaro da kansu. Sannan mun samu sa'a ilmantuwa. Macen da ba ta da ilimi, ta iliminta yanzu ta samu ilimi ta hanyar ba da horo. Abin da a horo ta hanyar ba su ilimin da su ba su da shiya. Kin ga an samu nasara. Sannan akwai matan da suka ɗauki nauyin 'ya'yansu ga karatu, wanda ɗiyansu na can baya waɗanda ba lokacin ba su cikin ƙungiya ba su ko kula da me a amfanin ilimin yara ba. Amma yanzu an samu waɗanda suka ɗauki nauyin yaransu ta fannin karatu iri-iri ta hanyar shiga wannan ƙungiya. Sannan wannan ƙungiya ta samu ci gaba sosai wanda ya zamana mu yanzu a yanzu kin ga Katsina ta anshi training nan gare mu Zamfara, saboda ganin yadda matanmu ka sana'o'insu suna ruha ma kansu asiri. Kano ta samu training gare mu nan Zamfara. Kogi State ta samu training gare mu nan Zamfara. Jigawa State, ba ni mancewa, za a ma ba mata kuɗi, aka ce ya za a yi a ba mata kuɗi su yi musu amfani, idan an baka kuɗin su yi maka rana kar su lalace. Aka ɗauke ni aka kai ni Jigawa, ni tara mata muka ba su training kuma suka samu wannan ilimin na yadda za su tahiyar da kuɗinsu, kuma har yanzu ga su nan suna amfana, Jigawa State. Sannan Bauchi State ita ma mun ba ta training. Yanzu maganar da aka yi, za ni ba Kebbi da Sokoto. Kin ga ko kenan a cikin gurina da naka so in samu, zan so in samu wadda muke cikin jeri na ƙasa 17 waɗanda suka amfani da ƙungiyar Mata masu dubara ba wai jihohi ba, ƙasa 17, Najeriya ita ce ta 17 waɗanda ke amfani da ƙungiyoyin mata masu dubara cikin ƙasashen da an gare mu. To don haka ni babban guri na wannan Najeriya tamu gaba ɗaya, ƙasarmu baki ɗaya, sai kowace jiha mata na ga suna dogaro da kansu.
Hajiya, mun ji irin training training ɗin da kuka bayar daga local government zuwa jihohi zuwa Najeriya ma gabaki ɗaya. To muna so masu kallon mu suna so su san ke ina kinka samu naki training ɗin kafin ki asasa wannan ƙungiya. Masu kallon mu, sai ku saurare mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora da ansar da Hajiya za ta bamu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun yi ma Hajiya tambayar cewa a ina ta samo nata training din, kamar yadda taka training din local government, jiha, har ma ƙasa Nigeria, har ma wuce Nigeria.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Wannan tambaya da kin kai man, ainihi can baya na yi magana cewa ƙungiyar mata masu dubara, ainihi dai makasudin ƙawata, akwai baturiyar da ta zo tana bincike mika hana mata rashin zuwa awo asibiti, saboda mace-macen mata musamman yankin arewa ya yi yawa na mata wurin zuwa haihuwa. Inda bincike ya nuna ai rashin abun yi ne shi ka hana matan zuwa asibiti. Nauyi ya ma mazaizai yawa, nauyin su ɗauki wannan, su ɗauki wannan ya yawa. To daga nan ne shi yasa da yancin Najeriya da Constela Group suka ɗauke mu suka tura mu Niger Republic, inda muka yi training ɗin wannan ƙungiya ta mata masu dubara. To kin ji inda ni samu wannan training.
Hausawa sun ce duk hannun da ya ƙirga riba tabbas wata rana zai ƙirga faɗuwa. Menene kalubalen wannan ƙungiya taki?
Sosai. Masu dubara, babban ƙalubalenmu na ɗaya, rashin direct contact da gwamnati.
Kamar ya direct contact?
Masha Allahu. Yanzu misali, kamar wadda wannan ƙungiya take, tana dogaro da kanta. Don mu wannan aikin da muka yi, mu ma muna taimaka ma gwamnati, saboda cewa mun san nauyi ya ma gwamnati yawa. Amma da yanzu wada masu dubara sun ka kafu a cikin Zamfara, har yi mun ka kai ga wasu jihohi ana koyi da muwa. Mu kanmu muka ba su training su je su koya, suna koyo ga kanmu. Akwai jihohin da mu muka ba su training amma sun yi mu ci gaba. Saboda mi? Duk abin da gwamnati ta tashi tasu ta jihar su za ta, in bashi ne, za ta taimaka musu da bashi wanda za su ƙara ƙarfi da jarin da an gare su zuwa ga nasu. Kuma direct contact ya zamana mu idan har gwamnati za ta ba mu abu, ta ba mu tsakanin mu da ita, ba wani tsakani.
To Hajiya, wani kira ne gare ki da gwamnati, tunda na ji kin yi magana akan ya kamata a ce gwamnati ta shiga cikin al'amarin ƙungiyar ku?
Kira na ga gwamnati ta jiha har kuma ta tarayya, don ban mancewa ina ganin wajen abun gaban industry lokacin da za a launching din ba da wannan bashin, ƙungiyar mata masu dubara ita ce ta wakilci jihar Zamfara wannan wuri bila. To ni kira na ga gwamnati, tana ƙoƙari, ba mu ce ba ta ƙoƙari ba, don mun san in hannu ya in yawayen maka, kai ne nan, kai ne in, kai ne in, dole wani abin ya ɓace maka. To mu kiran mu ga gwamnati, masu dubara ba neman suka ba ci ma kwance ba ne, illa mutane ne waɗanda sun hau tsani suna son a ƙara ɗora su. Sannan babban kiran mu ga gwamnati, ta dibi masu dubara.
Mu yanzu masu dubara, abin da muka so, muna da mutanen da suka samu training na gumin shinkafa daga mutanen Germany. Muna da matan da suka ƙware da hidda kuli da mai. Kin ga duk nan wurin muna son mu yanzu nan abin da masu dubara muka so nan gaba, mu kafa ƙananan kamfuna na irin waɗannan masana'antu wanda har matasa za mu rage zaman banza gare su domin mu ɗauke su aiki. To mu kira mu kawai ga gwamnati, gwamnati ta taimaka ta assasa mana, ta ƙara mana ƙarhi bisa ga ƙarhin da muke da shiya. Ko da bashi tabba masu dubara, masu dubara za mu dawo mata da su in mun zauna an yarjejeniya.
To wani kira za ki yi zuwa ga mata baki ɗaya?
Kira na ga mata baki ɗaya na jihar Zamfara, da kana cikin ƙungiyar mata masu dubara da baki ciki, ke ko ma'aikaciyar gwamnati kike, ki koyi sana'a. Da akwai lokacin da za ki aje aiki kuma baki da dubarar sana'a. Amma in kika koyi sana'a, ko kin zo kin aje aiki, kina da abun yi. Don haka kiran da nika da mata, ko da yake yanzu mata na ga sun farfaɗo kan kasuwanci. Dan yanzu in an ka ga kasuwa, in an ka diba kashi 100, kashi 60 za a samu mata waɗanda kai ta hada-hadar kasuwanci kala-kala. To mata, kiran da nika da ku, ku dage dance ku ga cewa kowace ta samu sana'a yi, kar ki rena sana'a duk da kike da ita. Shi Allah shine mai yalwa kuma shine mai li'imta bawa ne. Sana'a ka nemi koda ta ƙullin magi ce, kada ka batta. Ina fatan matan jihar Zamfara za a kai nan da shekara mai zuwa kowace ta samu sana'a yi, da ma'aikata da 'yan kasuwa baki ɗaya.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Jaruma na wannan mako.